إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى zan yi aiki ne da magana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da yake cewa ballighu anni walau aya, ku isar da saƙona ko da ko aya ɗaya ka sani. To wannan aya ɗaya da na sani ita ce zan yi bakin ƙoƙarin isarwa daidai gwargwado, da fata Allah ta'ala ya taimake mu. Abu na farko, a gurguje za mu leƙa ga ɗaya daga cikin manyan malamai magabata mu ji falala na ilimi da ya kawo mana a taƙaice, shine Ibn Qayyim al-Jawziya, Allah ta'ala ya gafarta masa. Ibn Qayyim al-Jawziya ya yi ta'arifi na falala na ilimi, ya kawo su a taƙaice. Ni ma zan kawo su a taƙaice a gurguje, sauran manyan malamanmu za su yi ƙarin bayani, da fata Allah ta'ala ya sa ya amfani mu. Ibn al-Qayyim yake cewa al-ilmu hadin, yace ilimi shine abin da ke shiryatarwa. Sai ya ce wa huwa tarbiyatul anbiya, shine kuma tarbiya na annabawa, wa turafuhum, yace shine kuma kayan gado na annabawa, wa ahlu asabatuhum wa ahlu asabatuhum wa ahlu asabatuhum wa wurafuhum. Sannan kuma ilimi ko kuma ma'abota ilimi su ne waɗanda yake masu gadon annabawa. Wa huwa hayatul qulub, shi ilimi shine rayuwa na zuciya. Wa nurul basair, shine haske na basira. Wa shifa'us sudur, shine waraka na zuciya. Wa riyadul uqul, shine riyaba na hankula. Wa ladhatul arwa, shine lazza abin jin daɗi na rayuka. Sai ke cewa wa unusul mustawhishin, sannan ilimi shine wanda yake ɗeba kewa na waɗanda suke buƙatar ɗeba kewa, suke wurin da suke nema a ɗebe musu da kewa. Wa dalilin mutahayyirin, kuma shine dalili na waɗanda suka tsinci kansu a hali na ɗimuwa. Wa huwa al-mizan alladhi bihi tuzan al-aqwal, ilimi shine ma'auni ko sikelin da ake auna zantuttuka da shi, wal a'mal da ayyuka, wal ahwal da halaye. Wa huwa al-hakim al-mufarriqu bayna ash-shakki wal yaqin, ilimi shine al-hakim al-mufarriq, shine mai hukunci ko alƙalin da ke rabe tsakanin shakka da yaqini. Wal gayyi wa rashadi, da bata da shiriya. Wal huda wal dalal, shine dai abin da ke bayyanar da shiriya da kuma abin da ya shafi bata. Bihi yu'rafullah, da ilimi ne ake sanin Allah, wa yu'bad, da kuma ilimi ne ake bauta ma Allah. Wa yuzkaru, da ilimi ne ake ambatan Allah, ake tuna shi. Wa yuwahhad, kuma da ilimi ne ake iya kaɗe ta Allah ta'ala. Wa yuhmad, da ilimi ake iya gode ma Allah yanda ya cancanta a gode masa. Wa yumajjad, da ilimi ne ake sanin yanda za a girmama Allah, a yaba Allah. Wa bihi tada ilaihi salikun, wa bihi tada ilaihi salikun, kuma da ilimi ne dukkan waɗanda suka bi hanya na shiriya suka samu shiryar na har suka bi wannan hanya din. Wa min tariqihi wasala ilaihi alwasilun, duk wanda kaji sun kai zuwa ga wani mataki na daraja da matsayi, to da ilimi ne suka kai wannan mataki din. Wa minhu dakhala alaihi alqasidun, kuma da ilimi ne alqasidun masu nufi suke shiga duk inda suke buƙatar su shiga. Wa bihi tu'rafu shara'i'ul islamiyya wal ahkam, da ilimi ne ake sanin shari'o'i na musulunci da hukunce-hukunce. Wa yatamayyazu halal wal haram, da ilimi ne ake iya bambance halas da haram. Wa bihi tusalul arham, da ilimi ne ake sadar da zumunci. Wa bihi tu'rafu maradul habib, wa bihi tu'rafu maradul habib, da shi ne ake sanin abin da ya shafi ciwo ko cuta ko damuwa na wani masoyi ko wani wanda kake ƙauna. Wa bi ma'rifatiha wa mutaba'atiha yusalu ilayhi min qaribin, da sanin ilimi ne da bibiyan ilimi.
Za ka iya sadarwa ga wanda yake kusa da kai. Wa huwa imamun, ilimi jagora ne, shugaba ne. Wal amal ma'mur, sannan aiki kuma shine mamu, shi ilimi shine liman, aiki kuma shine mamu. Wa huwa qa'idun, dan haka shi kuma jagora ne, tamfar komanda ne a wurin yaƙi. Wal amalu tabi'un, aiki shine mai bi. Wa huwa sahibu fil gurba, ilimi shine wanda zai zauna da kai lokacin da aka waye gari kana bakunta a wani wuri. Wal muhaddithu fil khalwa, shine zai zauna ya tattauna da kai, ya riƙa fira da kai sanda kake keɓance a wani wuri. Wal anisu fil wahsha, ilimi shine zai zauna ya ɗebe maka kewa a lokacin da kake wani wuri, lokacin da kake buƙatar mai ɗebe kewa. Wal kashifu an shubaha, shine wanda yake yaye maka shubaha. Wal gina alladhi la faqra ala man zafira bi kanzihi, ilimi shine wadatan nan wanda yake babu talauci ga dukkan wanda ya rabauta da taskansa. Sannan wal kanaful ladhi la dai'ata ala man awa ila hirzihi, sannan ilimi shine makoman da yake shine abin da zai baka kula mai kyau daga dukkan wanda ya karkata zuwa ga neman kulansa. Sannan muzakaratahu, muzakaran ilimi tasbihi ne. Wal bahthu anhu jihadin, bincike akan ilimi jihadi ne. Wa talabuhu qurba, neman ilimi duk lokacin da kake neman shi to kana samun kusanta ne zuwa ga Allah. Wa bazaluhu sadaka, duk lokacin da kake watsa shi kana sadaka ne, za a dinga baka ladan mai sadaka wanda yake ɗaukar kuɗi yake badawa. Wa mudarasatuhu tu'dal bisiyam, mudarasa na ilimi akan kwatanta shi da azumi, wal qiyamu da qiyamu Ramadan. Wal hajatu ilayhi, buƙata zuwa ga ilimi a'azamu minha ila sharabi wa ta'am, da haka bukatan da ake da shi zuwa ga ilimi ya fi girman bukatuwa fiye da buƙata na abinci da abin sha. Ɗaya daga cikin malamai ya kawo mana a taƙaice dangane da abin da ya shafi shi ma falala na ilimi da matsayi na malamai, da fata Allah ya taimake mu. Ƙarƙashin ayan da Allah ke cewa yarfa'ullahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat. Ayan da Allah ke cewa Allah na ɗaukaka wanda suka yi imani a cikinku, amma waɗanda suke da ilimi sai ya ba su daraja ta musamman keɓantacciya kuma. Malami ke cewa akhbarana azza wa jalla, Allah ta'ala yana ba mu labari annahu rafa'a darajata ahlal ilmi, Allah ya ɗaukaka daraja na ma'abota ilimi wal imani da imani khassa keɓantacciya. Da aka darajarsu da Allah ta'ala ya ɗaukaka daraja ne wanda yake daraja mai ƙololuwan gaske. Waddaha lana fi qur'anihi, ya bayyana mana da a cikin alƙur'aninsa annahu rafa'a darajatil arba'a, Allah ya ɗaukaka daraja da matsayi na mutane guda huɗu. Na farko daga cikin wanda Allah ya ɗaukaka darajar shi su ne waɗanda Allah ke cewa innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika humul mu'minuna haqqan lahum darajatun inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim. Na uku yake cewa wa min ayatihi wa man ya'tihi mu'minan qad amila salihati fa ulaika lahumud darajatul ula. Na huɗu na gaba yake cewa la yastawi alqa'iduna minal mu'minuna ghayra uli darari wal mujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim faddala Allahu al-mujahidina bi amwalihim wa anfusihim ala al-qa'idina daraja wa kullan wa'ada Allahu al-husna wa faddala Allahu al-mujahidina ala al-qa'idina ajran azima darajatin minhu wa maghfira wa rahma. A ƙarƙashin wannan sai malami ke cewa qad istashhada maulana tabaraka wa ta'ala bi ahli ilmi. Haƙiƙa daga cikin abin da ke daɗa fito mana da matsayi da daraja na ilimi, Allah da karan kansa zai karɓi shaida na ma'abota ilimi. Dukkan wanda kaga ko an karɓi shaidan shi ko an tabbatar da ko adili ne, wanda yake ba shi ba an tabbatar da ko ba adili ne ba. Allah ya karɓi shaidansa akan tauhidi, kamar inda Allah ta'ala yake ba da labari lokacin da Allah ta'ala yake cewa shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qisti la ilaha illa huwa al azizul Hakim. Allah ta'ala yake cewa Allah ya shaida cewa lalle babu abin bauta da gaskiya sai shi, mala'iku ma su ma sun shaida, sai ce ma'abota ilimi su ma sun shaida. Kaga wannan Allah ya yarda da wannan shaida na ma'abota ilimi din. Sai ce qa'iman bil qisti, Lalle Allah ta'ala yana tsaye da adalci, ba la ilaha illa huwal azizul hakim, lalle babu abun bauta da gaskiya sai Allah. Malami cewa hadha yadullu ala fadlil ilmi, wannan yana nuna mana falalan ilimi da ma'abota ilimi ta fuskoki da yawa. Na farko, istishhadihim duna ghairihim min al-bashar, Allah ta'ala ya yarda da shaidar su banda wasunsu a cikin mutane. Na biyu, iqtiranu shahadatihim bi shahadatihi, sai Allah ya gwama shaidansa da shaidan ma'abota ilimi. Na uku, iktirani ha bi shahadi mala'ika, ya gwama shaidan ma'abota ilimi da shaidan mala'iku. Na huɗu, anna fi dhumina hadha, lalle idan muka kalli wannan a dunkule za mu ga tazkiyatihim wa ta'dilihim, Allah ya tsarkake ma'abota ilimi ya adaltar da su. Fa inna Allah ta'ala la yastashhadu min khalqihi illa al-udul, Allah bai sanya shaida ko ya karɓi shaida na wani a halittarsa sai wanda yake adali. Na biyar, annahu subhanahu wasafahum bi kaunihim ulul ilm, Allah ya siffanta su da kasancewansu lalle su ma'abota ilimi ne. Wannan ya dilla ala ikhtisasihim bihi, wannan yana daɗa nuni akan keɓantuwansu da falalansu da daraja a wurin Allah ta'ala. Malami ke cewa mimma ya dilla ala makanatil ilmi wal ulama, daga cikin abin da ke daɗa dilala da nuna mana matsayi na ilimi da malamai, annahu subhanahu wa ta'ala istashhada bihim yawmal qiyama ala butlan qawlil kuffar. Allah ta'ala ya karɓi shaidan ma'abota ilimi wurin rusa zantuka da kafirai za su yi a ranar alkiyama. Kafirai a ranar alkiyama za su musunta wasu abubuwa ko su karyata wasu abubuwa, masu ilimi za su karyata su kuma Allah ya karɓi wannan shaida ɗin. Allah ce wa yawma taqumu sa'a yuqsimul mujrimuna ma labithu ghayra sa'a kadhalika kanu yufakun wa qala alladhina utul ilma wal imana laqad labithtum fi kitabillahi ila yawmil qiyamah fa hadha ila yawmil ba'th fa hadha yawmul ba'th walakinnakum kuntum la ta'lamun. Malami ke cewa qad akhbara anhum maula azza wa jalla annahum ahlu khashyati. Allah da karan kansa ya ba da labari cewa masu ilimi su ne masu tsoron Allah, masu tawalu'u, masu kaskantar da kai. Bal khasahum min bainin nasi bizalika, ya keɓance su ma a tsakanin mutane da haka. Faqala, sai Allah yake cewa fama, sai Allah ta'ala yake cewa innama yakhsha Allah min ibadihi ulama, waɗanda suke tsoron Allah ta'ala suke tawalu a cikin bayansa su ne malamai. Da haka wannan Allah ta'ala ya keɓance su a nan. Abdullahi dan Mas'udin Allah ya ƙara masa yadda yake cewa kafa bi khashiyatillahi ulama, wannan ya isa daraja da matsayi na shaida da Allah ya musu akan su ne masu tsoron Allah ta'ala. Wa kafa bil iktirari billahi jahlan, sannan kuma ya isa ya zama na jahilci, ya zama na ka koma kana ruɗuwa dangane da al'amari na Allah ta'ala. Malami yake cewa ayoyi da suka zo akan abin da ya shafi falala na ilimi da malamai suna da yawa, da haka akwai yanayi na lokaci insha Allah ta'ala za mu ƙara ga wani hadisi da Abu Darda ya rawaito, Allah ya ƙara masa da yake mana magana dangane da falalan ilimi. Yace na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man salaka tariqan yaltamisu fihi al-ilma sahala Allahu lahu tariqan ila al-janna. Duk wanda ya bi hanya yana neman ilimi, Allah zai hore mishi hanya har zuwa gidan aljanna. Wani hadisi Annabi yake cewa mala'iku suna sanya fuka-fukansu ga wanda ya fita neman ilimi saboda yarda da abin da yake nema. Da haka daga cikin matsayi da daraja na ilimi idan muka kalla a nan za mu ga matsayin ilimi da darajar ilimi da buƙatuwa da amfanin shi ya fi rana da wata. Malami ce wal qamarani yafniyani wal ilma la yafni. Idan muka kalla za mu ga rana tana ƙarewa, wata ma yana ƙarewa, ilimi ko bai ƙarewa. Da haka wata yana kusufi, ilimi ko baya kusufi. Haka rana ma yana kusufi, ilimi ko baya kusufi. Ko da yaushe hasken ilimi yana nan baya dishiya, ko da ko yau an ce baka a duniya. Amma daga ran da aka waye gari wata ya ɓace, hasken shi ya ɓace, amfanin shi ya dishe. Daga lokacin da aka waye gari hasken rana ya dishe, amfanin ta ya dishe, ta gaba ɗaya ta ɓace. Daga lokacin da aka ce ka mutu ka koma zuwa ga Allah, to hasken ilimin nan da ka yana nan zai ci gaba da tafiya har zuwa ranar tashin alkiyama. Da haka malam daga cikin abin da ke daɗa nuna mana na matsayin ilimi da darajar ilimi yake cewa alkawakibu alama wal ilmu karama. Shi tauraro alama na ilimi ko karamci ne. Sai ce wal kawaki alkawakib naf'uha fi dunya, Su ko taurari da rana da wata amfaninsu a nan duniya ne, ilimi ko amfanin shi a duniya da lahira ne. Da haka rana za ta iya dishewa, ilimi bai zai dishe ba. Wannan yana daga cikin abin da ke daɗa nuna mana daraja da falala na ilimi, da fata Allah ta'ala ya taimake mu. Duk irin matsaloli da fitintunin da ke faruwa, galibi abubuwan da ke haifar da su jahilci da rashin ilimi. Ga fitintunin da ake ciki kala-kala, fitina ta 'yan Boko Haram, duk in ka kalle su kai da gani ka san jahilci ke jagorancin su. Irin wanda akan ce ne irin ƙaramin sani ɗin nan ƙuƙumi. Idan ka kalli fitina da ke faruwa na ɓangaren masu kidnapping da wanda za a je ana kai hare-hare a kashe mutane, za ka ga jahilci ke jagorancin su. Mutane ne wanda gaba ɗaya ba san sallah ba, ba san ibada ba, ba su iya komi ba. Idan ka zauna tare da su, wallahi za ka ga sai ka ga cewa lalle mutanen abin tausayi ne ma. Akwai matan da ta je aikin hajji, a wurin aikin hajji take ce mu sun zauna da wata mata. Ta yi zo tana sallah ɗakin su ɗaya, ta yi ruku'u, sai ta ɗago kai ta ce, "Hajiya, don Allah ma me ake cewa?" Abin ya bata mamaki. A lokacin Buhari ne, lokacin ana interview nan. Ta rasa me za ta ce mata, yanzu ne za ta karantar da ita koko kuma ya aka yi ta wuce wurin interview. Da ta gama sallah ta ce, "Ke hajiya, ko aka kika wuce wurin interview?" Ta ce ita dai tun da ta shigo ta gansu da fararen kaya da rauna, sai gabanta ya faɗi, ta yanke jiki, ta faɗa a wurin, ta salati, ta ce Allah ya haɗa ta da mala'ikun lahira yau a duniya. Ta ce shi kenan abin da ta san wallahi ya faru, amma ban da shi sai suka ce, "Kawai hajiya, tashi ki tafi kinci." Masu zuwa aikin hajji a wurin za ka ga mutanen da yake wallahi bai san sallah guda nawa ake ba. Ka je ƙasashen, musamman ƙasashen da suke kan gefen boda, tun daga Najeriya har zuwa waɗannan ƙasashen da suke tsallake, wallahi nan za ka ga fitina na jahilci iri-iri. Za ka ga mutum yana da 'ya'ya da jikoki, wani ma za ka tambaye shi ina ne hanyar masallacin Juma'a, wallahi bai sani ba. Zai ce maka shi da ya ga mutane suna bi ta nan. Musulmi kuma za ka je ka ga wanda yake tsohuwa ta kai shekara 80, 90, wallahi bata san ya ake wankan janaba ba, ita bata san menene ke sa ma a yi wankan janaba ba. Duk akwai waɗannan matsaloli ɗin. To yana daga cikin abin da ya sa wasu malamai suka rubuta littafi. Akwai ɗaya da rubuta sunan littafi Asbabu Sa'ada fi Dunya wal Akhirah, dalilan da ke sa ka ji daɗi a duniya, ka ji daɗi a lahira, to akwai ilimi. Ɗaya daga ciki ya rubuta littafi Al-Fiqhu fi Din Ismatun min al-Fitna. Ilimi a addini shine zaka samu kariya da katangan ƙarfe daga fitina a hali na lokaci na fitintunu iri-iri, kala-kala. Akwai fitintunu kala-kala da Annabi ya ba da labarin za su faru, wasu faru, wasu kuma suna kan faruwa, wasu kuma nan gaba za su faru. Allah ya kare mu.
Amin.
Ya rubuta littafi ya sanya daga cikin abubuwan da ke sa raunin imani akwai jahilci. Kaga ashe daga cikin abubuwan da ke ƙara imani akwai ilimi. Da fata Allah ta'ala ya sa mu dace, Allah ta'ala ya ba mu ikon dagewa, Allah ya ba mu ikon karatu. Kuma wannan karatun ba wai nasihan ana yi ne ga mai sauraro ba, wannan nasihan da mai sauraro ne da mai yin ta gabaki ɗaya. Dan babu wani matsayi da wani mukami da zaka kai da kai ma zaka zauna ka ce ai ka kai wani matsayi na kaza, ba zaka ci gaba da neman karowa ba. Dukkan mu ne za mu tashi mu ci gaba da zuwan neman karowa. Wannan shine zai sa ilimi ya ci gaba. Allah ta'ala ya taimake mu.